Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To da alama dai an kar tsami kwannafi ya kwanta bayan amsa gayyatar rundunar 'yan sanda da jam'iyyar haɗaka ta ADC ta yi a nan Kaduna.
An neme mu mun zo nan, mun kuwa zo, domin kada a ce mun taka doka.
Jama'a ba su son jam'iyyar nan, ba su bukatanta, ba lokacinta ba ne.
Waɗannan da ma wasu batutuwan siyasar na nan tafi ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Abba Mika'il Dandamu ne ke muku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa tafarkin demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Mu ɗora tukunyar gautar na wannan rana da sato kasa katse da ake ci gaba da samu a siyasar jihar Kaduna, musamman a tsakanin jam'iyyar APC mai mulkin jihar da kuma jam'iyyar haɗaka ta ADC da take zargin gwamnatin Malam Uba Sani da yi mata bita da kulli. Litinin ɗin nan ce da ke zaman wa'adin da rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta baiwa wasu jigajigai a jam'iyyar ADC su bayyana a gabanta domin amsa wasu tambayoyi dangane da zargin shirya taro ba bisa ka'ida ba wanda ya bar baya da ƙura. Cikin waɗanda sunayensu ya bayyana a takardar gayyatar ta rundunar 'yan sanda dai sun haɗa da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i, mai zaman jigo a jam'iyyar, da mamunsa Bashir Sa'idu, Jafar Sani da Ubaidullah Muhammad Tati Ikon Allah, Nasiru Mai Kano, Amina Abita da kuma Ahmad Rafa'i Husaini da aka fi sani da Mikiya. Tun bayan fitan wannan takarda dai a jihar Kaduna, siyasar ta ƙara ɗaukan ɗumi bayan da jam'iyyar haɗaka ta ADC ta yi zargin ana yi mata wani abu salon gamari ga tsinka jaka. Yanayin da ta kira abin damuwa la'akari da yunkurin da ake na hana ta damar ta ta demokuraɗiyya. Da yake yi wa teburin gauta ƙarin haske jim kaɗan bayan amsa wannan gayyata, shugaban jam'iyyar ADC Elder Patrick ya ce amsa gayyatar da suka yi na daga cikin tsarin jam'iyyarsu na girmama tsarin doka da oda.
Elder Patrick Didam Ambut, ni ne chairman na ADC Kaduna State. Mu party ne wanda ke da niyya kuma tana bin doka da oda. An neme mu mun zo nan, mun kuwa zo, domin kada a ce mun taka doka.
Da me da me kuka tattauna ne a ciki?
No, what fine, ba wani abu ba ne. Su police sun so su ji me ya faru, ya mutane da ake nema. To wannan nan mutane kun san su kuwa, yawancin ku kun san su fiye da ni. To ina da iko da zan je in kama mutum sa shi a wani mota ko wani karagan kawo shi nan.
Akwai raɗe-raɗi da yake ta yawo cewa kuma fitar da sunayen wasu daga cikin waɗanda ake zargin sun kai hari a wajen wannan taro da kuka gudanar. A ina gaskiyar lamari dangane da sunayen da ake cewa kun fitar?
Ina ji ne ma bakin ka yau. Wane ne da wa ka ji? Ina tambayan ka kai ma.
Eh, ana maganan cewa kun ce kun san waɗanda suka kai hari a wannan waje.
To ban san da wannan ba. Shi yasa na ce a bakin ka nake ji, ban san da kowa.
To a ƙarshe kun gama zama da yau, za a ƙara tuhuman ko kuma da ina aka kwana yanzu a ciki?
Tuhuma an dai mun dai mu gama magana, mun kuwa tashi.
Babu maganan cewa akwai wani zama a nan gaba ko kuwa?
In akwai rana za a yi zama, kamar yadda kun san kun zo ya watakila za a gaya muku kuma ku zo.
Sai dai rashin ganin fuskar tsohon gwamna Nasiru El-Rufai a cikin tawagar da ta amsa gayyatar da suka haɗar da lauyoyi da wasu jigajigan jam'iyyar ADC ya zo ne a wani salo na dama za a rina wai an saci zanin mahaukaciya. Abu ne mai wuya amsa wannan gayyata a wajen tsohon gwamna Nasiru El-Rufa'i, wanda shi ma tuni ya yi amfani da alƙalaminsa wajen shigar da ƙorafi a hukumar kula da harkokin 'yan sanda ta ƙasa da sauran hukumomi masu ruwa da tsaki bisa zargin da ya jefa wa 'yan sanda na sauka layin tsarin aiki. Wataƙila kuma irin wannan zaƙewa da ake gani a wajen tsohon gwamnan yasa ake ƙara samun tazara a tsakaninsa da magaji buzunsa, Gwamna Uba Sani, wanda ke alamta ƙaruwar tsamin alaƙa tsakaninsu, wanda a baya aka san sa tamkar tib ne da taya a siyasance. Abota da aminantaka da ake gani a tsakanin tsohon gwamna Nasir El-Rufai da gwamna mai ci Uba Sani sannan hankali tana neman ta zama tarihi, la'akari da yadda kowane ɓangare ke ƙara nisanta kansa da kowa.
He has never been my friend. He was my boy. He was my mentee.
El-Rufai kenan da ke amsa tambaya akan alakarsa da gwamna Uba Sani, inda ke bayyana cewa Uba Sani ba abokinsa bane, yaransa ne na siyasa. To sai dai ɗan adam da bakinsa wahalar sayarwa gare shi. Gwamna Uba Sani ya yi martani akan waɗannan kalamai na tsohon gwamna Nasir El Rufa'i.
It's necessary to respond to that comment because for me, I feel it's something that I have no time to respond. But I want to assure you that
Dole ne na yi tsokaci akan wannan batu, amma ni a wajena ba ni da lokacin mayar da martani. Duk da haka, ina so na tabbatar maka da cewa akwai mutane da dama da na yi aiki da su a rayuwata.
Let me give you an example. Even President Bola Ahmed Tinubu, I met him 1994.
Misali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, mun haɗu da shi a shekarar 1994, kuma ina kallon sa a matsayin shugaba.
I regard him as my leader. Chief Gani Fawehinmi, for me, is a leader, is a father.
Sai marigayi Chief Gani Fawehinmi a wajena shugaba ne kuma uba, saboda a lokacin gwagwarmaya a gidansa na zauna.
Because during the era of struggle, I live in his house, I stay in his house. I will not comment, but what I can say here is that I'm focusing about Kaduna.
Sam ba zan ce komai ba, domin abin da na mayar da hankali a kai shine jihar Kaduna, bana magana akan wasu ɗaiɗaikun mutane.
I don't talk about individual. My focus is Kaduna. I don't get distracted. My eyes is on the ball.
Gwamnan jihar Kaduna kenan, Sanata Malam Uba Sani, a lokacin da ya mayar da martani akan kalaman tsohon gwamna Nasir Ahmad El-Rufa'i. To sai dai duk wannan musayar kalamai da ake samu a tsakanin tsohon gwamna da magaji buzunsa, akwai masu ganin wasa farin girki, tafiyar ba a ma fara ba, lokaci ne kawai zai nuna. Tafiyar jam'iyyar haɗaka ta ADC dai tafiya ce da ta haɗa tsoffin hannu a siyasance da wasu cikin mabiya jam'iyyar APC ke ganin abin da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa talaka ya sake aminta da su idan aka dubi salon da suka bi wajen gudanar da jagoranci a lokacin da ludayin suke kan dawo. A nan Kaduna, Sani Aminu ɗan kishin ƙasa ya ce idan aka dubi tsalle-tsallen da tsohon gwamna Nasir Ahmad El-Rufa'i yake yi, ba komai ya janyo shi ba sai ɗumamar yanayi na zafin rashin mulki da ya hana kansa sukuni ke neman uzura wa al'umma a jihar Kaduna. Ɗan kishin ƙasa na mai cewa idan ma ya manta, uwar ɗiya ba za ta taɓa mantawa ba irin mulkin takalmin ƙarfe da tsohon gwamna Nasir Ahmad El-Rufa'i ya yi a Kaduna, dole sai ya girba abin da ya shuka.
To ina so in tuna mai da duk wanda suke tare da shi a jam'iyyar ta fusatattu ta haɗaka cewa a shekara 2019, lokacin da shi yana kan gwamnan jihar Kaduna, akwai taron da ni ina daga cikin wanda muka je taron a ofis ɗin NUT, wanda Sanato Suleiman Usman Hunkuyi ya shirya da sauran wa'inda suka bar tafiyan Malam Nasiru a wannan lokacin, hadda shugaban rukunin gidajen Liberty, wato Dr. Ahmad Tijjani Ramalan. Aka turo 'yan daba suka tarwatsa wurin nan, suka sassari mutane, aka ci mutuncin mutane, wasu suka ji ciwo. Sanadiyan haka akwai wanda har yanzu suna nan ba su da lafiya.
To wani zai ce me ya shafe shi da wannan hari?
Shine nike gaya maka, akwai wani bawan Allah da ake ce Labaran, dan siyasa ne, sanadiyan mutuwan shi kenan ya samu matsala a spinal cord ɗin shi ya mutu. Duk wanda yake da wannan labarin da ni a wurin wannan taron a wannan lokacin da ya faru, me yasa Sanato Hunkuyi da su Dr. Ahmad Tijjani Ramalan da sauran bayin Allah manyan mutane da aka je taron nan na adawa ko kuma da gwamnatin shi Malam Nasiru ba su nuna yatsa sun ce gwamnatin jihar Kaduna na wannan lokacin ita ta kai wannan harin ba?
Baka ganin wancan lokaci ya sha bamban da wannan lokaci?
Ba maganan shan bamban, maganan gaskiya ake yi, ai siyasa ake yi. Amma shi me yasa yake nuna yatsa a cewan gwamnatin jihar Kaduna ne ko jami'an tsaro, waye mutu waye tashi? Ita wannan jam'iyya nasu ta fusatattu ta jam'iyyar ADC, kiri-kiri an yi zaɓe na cike gurbi a nan jihar Kaduna, ina mai tabbatar maka ko na biyu bata zo ba. Jama'a ba su san jam'iyyar nan, ba su bukatanta, ba lokacin ta ba ne, ba ta da wani haske, shugabanci na jiha ma da na ƙasa ba ta da su. Bari ma in gaya maka, ai akwai sakataren tsare-tsare na jam'iyyar, wato Injiniya Musa Idris na nan jihar Kaduna na ADC, ya fito da shugabannin jam'iyyar na ADC sun ce ƙarya ne, ba taron jam'iyyar ADC ba ne, ba su san da taron ba, ba su tare da Malam Nasir El Rufa'i, ba su tare da shi, wannan tafiyan ba nasu ba ne.
Wasu na ganin cewa wannan yamutsi da ke ta faruwa bai rasa nasaba da yadda kuka ga tafiyar ta taho da guguwa da za ta tafi da jam'iyyar APC.
In har guguwa ne, ai an yi zaɓen cike gurbi da na gaya maka. Menene yasa a wannan zaɓen cike gurbin da aka yi jam'iyyar ADC ba ta yi tasiri ba kwata-kwata? Kama hada da SDP da ADC da su wanda suke tare da shi da wanda ba su tare da shi, duka ka hada su wuri ɗaya, me yasa suka kasa zuwa na biyu?
Biyu, sai jam'iyyar PDP duk a zaɓuɓɓukan ita ta zo na biyu. Me yasa haka? Wani dalili? Jama'a ba su santa, ba su buƙatanta. A garin nan mun ga yadda aka rusa kasuwannin nan. Ka je kasuwan Kawo, har yau bata fara aiki ba. Ka je kasuwan Bacci, tana nan a rufe. Kai, ka je kasuwanni da dama na jihar Kaduna, mutumin na ya hargitsa komai, banda gine-gine gidajen mutane da aka kwakwace aka saida ma wasu masu hali a wannan lokacin. Aka hana kowa motsi, aka kori ma'aikata sama da 20,000, wanda a yanzu ne ma gwamnatin take cewa za ta mai da wasu ta biya wasu haƙoƙinsu. Amma wai har mutanen nan na da ƙarfin hali wai su fito su ce suna tare da jama'a. Wani talakan ake magana? Akwai wani talaka sabo da za a ƙero shi ne ko da za a kawo shi jihar Kaduna yanzu, ba wanda yake asalin ɗan jihar ba? Shi me zai sa ba zai je ya kwanta ya bacci ya ci gaba da rayuwan shi ba? Fusata ce saboda an hana shi minista, ya rasa yanda zai yi. Shine maganan gaskiya. Jami'an tsaro ma a halin yanzu suna neman shi ido rufe, saboda a ƙa'ida an ce sai ya kai kanshi, yana guje-guje. A dalilin me ya kai kanshi kawai ya bayani? Saboda suna zargin shi da ƙoƙarin tada hargitsi. Babu izini ma aka yi wannan taron a ƙa'ida na gwamnati, a gwamnatance bai karɓi izini ba. Shine maganan gaskiya.
Sani Aminu ɗan kishin ƙasa kenan ke yi wa tsohon gwamna Nasir Ahmad El-Rufa'i saukale. To sai dai kalaman ɗan kishin ƙasa na zuwa ne a yayin da tsohon mai bada shawara na musamman akan yada labarai na tsohon mataimakin shugaban ƙasa Namadi Sambo, wato Alhaji Umar Sani Dikat, ɗan jam'iyyar PDP, ke cewa domin kayar da jam'iyyar APC akwai buƙatar haɗakar jam'iyyu na gaske, la'akari da cewa tsarin siyasar ya sauya yau ba kamar jiya ba.
Ba yadda za ka yi ka ce lalle in aka zaɓi wanda aka zaɓa shine dole. In dai ana neman a yi haɗaka kuma ana son a ci zaɓe kuma a kada gwamnati, to dole fa kowa sai ya ajiye burin shi, an yi haɗaka na gaskiya. Ga haɗakan kuma ba wai kawai ADC ba ne da suka haɗa kansu, duka wayanda suke kiran kansu opposition dole sai sun haɗa kai, domin in ƙuri'un su ya rarrabu, to nan ne fa za a samu matsala. To su kuma jam'iyya mai mulki suna da yaƙinin cewa haɗin kan nan zai zama musu matsala. Haka shi yasa suke bullo da dabaru kala-kala. Misali, a jam'iyyar mu ta PDP, tunda ni dan PDP ne, a jam'iyyar mu ta PDP suna amfani da ɗan cikin gida ne ya ɓata cikin gida. Sun ɗauko tsohon gwamnan jihar Rivers kuma yanzu ministan birnin tarayya, watan Nyesom Wike, shine ya zama mana kadangaren bakin to a jam'iyyar mu ta PDP. Duk wani abu da za mu yi mu ci gaba, sai ya nemo yadda za a yi ya malkwaye ya lalata.
To ba wani mataki da za a iya ɗauka?
Akwai, ba wai babu wani, amma abin da za ka yi la'akari da shi, wata manyan mu ne na jam'iyyar mu sai suka bar mishi komai a hannu lokacin, domin shi yake ba da kuɗi. Har shugabannin jam'iyya shi yake canjawa, shi yake sawa ya canja canja. Abin da zan gaya ma 'yan Najeriya shine, a koyaushe idan za ku yi zaɓe, ku rinka buɗe idanunku. Kada ku yi zaɓe saboda an kawo taliya ko an kawo 'yan naira 2,000 an mika ma mutum sai da yancin shi. Idan za ka duba wanda za ka zaɓa, sai ka duba a lokacin da yake gwamna wani irin rawa ya taka. Duk mutumin da a garinsu yana ta sanya ma mutane haraji, in ya komo ya zama to shugaban kasa, ba duk 'yan Najeriya za su sai sun yi kuka da haraji ba? Saboda haka wannan abin ne ya jawo ba ruwan shi da damuwan mutane, mutane su je su yi kuka, a yi protest, bai taba sauya manufan shi ba. Tun da muke a Najeriya, Janar Buhari ya sauka daga mulki, fetur naira 200 yake a lita. Sai gashi yanzu fetur har ya kai 1,300, wanda yana da kyau mutane su yi la'akari da shi kuma su duba su ga cewa yaya rayuwarsu yake tun da jam'iyyar PDP ta sauka daga gwamnati. Lokacin jam'iyyar PDP akwai wanda zai ce baya cin abinci sau uku a rana? Buhun shinkafa 7,500 ne zuwa 8,000. Shi yasa ake so in za a yi zaɓe, a yi zaɓe bisa alhini da kyakkyawan zato cewa ga jam'iyyar nan da muka san su, su muka gane su, su muka fahimce su, su kuma muka gane irin inda suka sa gaba. Idan muka samu irin wannan jam'iyya, su ne suke tausayawa talakawa. Don shi dan jam'iyyar PDP idan ya samu naira 10, naira 7 na talakawa ne. Saboda haka ina kira ga al'umma da su yi hattara. Idan sun karɓi kuɗaɗen mutane, ba dole ne sai in an baka kuɗi, kuɗin Najeriya ne aka baka. Saboda haka ka karɓa, amma ka zaɓi wanda kake ka ga ya dace.
Alhaji Umar Sani Dikat kenan, tsohon mai bada shawara na musamman akan yada labarai na tsohon mataimakin shugaban kasa Namadi Sambo. Kalaman Dikat ɗin kuma na zuwa ne a yayin da a nan Kaduna mabiya gwamnatin ke ci gaba da alasan barka akan tsare-tsaren da gwamna Uba Sani ke samarwa, duk da irin kalaman masu hamayyar wanda mabiya APC irin su Hamza Aminu Dan Zaria ke ganin sa a matsayin taki ga gwamna Uba Sani. Akan wannan dalili ne ma ɗan Zariyan ya ce ya zama wajibi ya jinjina wa gwamna bisa ajiye ƙwarya a gurbin ta da ya yi, musamman idan aka kalli yadda kwamishiniyar kasuwanci da ƙirƙire-ƙirƙire Patience Fakai take aiki babu gajiyawa domin tamama gwamna kuma ta sauke nauyin al'umma da ke kanta.
Girma gwamna Malam Uba Sani aiki ya zo yi a jihar Kaduna, ba cece kuce. Wannan dalilin ne ya sanya mai girma gwamna Malam Uba Sani wace ƙwarya ya ijiye ta a gurbinta. Misali, in ka kalli ma'aikatar da ake kira ma'aikatar kasuwanci da harkan kere-kere a jihar Kaduna. Ma'aikatar nan ƙarƙashin jagorancin shugabar ma'aikatar Patience Fakai, wanda in ka kalli ɗan takaitaccen lokacin da mai girma gwamna Malam Uba Sani ya zama gwamna, har yanzu bai shekara 5 ma. Yau ka je Samarin Kataf, zaka ga makeke wurin koyon sana'a, wanda ita wannan kwamishina da Allah ya ba mu ita a jihar Kaduna a ma'aikatar da ake kira ma'aikatar dabarun kasuwanci da koyar da harkan kere-kere. Yau an gina wurin koyar da sana'a makeke inda ka san jami'a a Samarin Kataf da ke zone 3. Sannan in ka zo zone 2, zaka ga shi ma an ƙara gina makeken wurin koyon sana'a a Rigacikun da ke ƙaramar hukumar Igabi. Haka in ka je zone 1, zaka ga an gina makeken wurin koyon sana'a a ƙaramar hukumar Soba a Soba Ward. Kai wata tambaya cewa yana aiki? Eh, ƙwarai kuwa yana aiki, domin irin kayayyakin da aka kawo a wurin na koyon sana'a, kai kanka ɗan jarida zan so ka je wurin ka ƙara karatu a domin me? Domin za ka ƙara koyon wasu dabaru. Dalilin haka ne ya sanya sai kaga cewa kwanan nan yau ne ɗaliban makaranta suka koma makaranta. A tsarin gwamnatin jihar Kaduna, ina mai tabbatar maka da cewa kwanan nan in ka shiga wurin zaka ci da ɗalibai a cikin wannan wurin, domin ita wannan kwamishina da nake maka magana, Honorable Patience, ai kwamishina ce da take da ilimi, kwamishina ce da take da gogewa akan harka na abin da ya shafi kasuwanci, sannan kuma akan harka na abin da ya shafi kere-kere na zamani. Wannan dalilin ya sanya kowa ya sani, har kai dan jarida sai dai ka ƙi faɗi, an saki portal na duk wani wanda yake da ra'ayi na ya tura ɗansa ko shi kanshi da sunan ya je ya karatu, to ya shiga wannan portal ɗin ya cike sunansa, ya komi da komi, har aka ɗauki wa'adi, har aka kulla wa'adin, wanda ni na sani a SSA on New Media, Malam Abdullahi Yunus Abdullah ya tura wannan portal ɗin a group group, kuma na san wa'inda aka tura portal ɗin a group group su ma sun cire sun tura ma al'umman gari.
Akwai tabbacin ba 'yan baki da maiko za su samu wannan?
Ba maganar baki da maiko. Duk abin da ka ji gwamnati ta sake shi a portal, to ta sakin ma al'ummar duniya. Ai in ana so ai baki da maiko, yanzu a matsayina na dan siyasa, tsohon mai ba tsohon shugaban karamar hukumar Igabi shawara akan harkan yada labarai, ai kaga za a bani form ne kaman guda 100 ko guda 200 in je in raba mu mutane, sai aka ce an sake shi a portal. To kaga anan ai ita tana koyan dabaru ne, irin dabarun injiniya, injiniyan injiniyoyi, dokta, doktan aji, injiniya Dokta Malam Uba Sani, wanda a yau ka je tsohuwar Fanteka ka gani, saboda mai girma gwamna Malam Uba Sani a matsayin shi na injiniya, wanda in ka ji an kira mutum injiniya fa sai ka kalle shi da kyau, ka ga cewa shin wannan injiniya ne ko injin miya. Malam Uba Sani injiniya ne.
Hamza Aminu ɗan Zaria kenan da kalamansa. To sai dai yaban ba ga shi kaɗai ba, shi ma matashin ɗan siyasa a nan Kaduna, masani tarihi Saifullahi Ciroman Ƙauren Wali, ɗan takarar kujerar shugaban matasa na jam'iyyar APC a Kaduna, shigowa ya yi da yabo da jinjina ga gwamnan jihar Kaduna Sanata Malam Uba Sani, musamman akan ƙaddamar da ayyukan da gwamnan ya yi a Litinin ɗin nan a yankunan ƙananan hukumomin Kudan da Makarfi, inda Ciroman ya ce gwamna ya fitar da su kunya.
Baba Habu, yau mai girma gwamna ya sa al'ummar wannan yankin dariya da munna, musamman manoma 'yan karkara, domin ya je karamar hukumar Kudan ya kaddamar mana da aiki wanda ya tashi daga Hunkuyi ya taho har zuwa unguwar Rimi, ya taho Basawa, ma'ana ya shiga Sabon Gari Local Government. Haka a mai girma gwamna Sanata Malam Uba Sani ya share wa al'ummar Makarfi kuka, ya ƙara kaddamar mana da aikin titi wanda ya tashi daga Durum zuwa Durunguwa, Durunguwa Mawa, ya kuma haɗe da dukkan wa'annan garuruwan da suke kusa da garin nan.
Wannan me zai nuna kenan a wannan
Wannan ya nuna mai girma gwamna Sanata Malam Uba Sani mai tausayi ne, ya kuma gamsu ya ci gaba da ayyuka a karkara, domin wannan ƙananan hukumomin namu na Kudan, Makarfi, wallahi a baya shekara 8 ba mu samu wani aiki daga gwamnatin jiha ba sai zuwa mai girma gwamna Malam Uba Sani. Yanzu mun shaida kairin.
Amma za a ce Kila kun yi riga malam masallaci, kun ga kaddamar da aikin amma kammala shi ba lallai ba.
Ai idan ka ga kayan aiki, ma fara aikin, domin tun a jiya da shekaran jiya mun ga yadda suke haƙo ƙasa, mun ga yadda suka kawo kama da katifofi, yadda muka ga sun buɗe site a ƙaramar hukumar Kudan ɗin nan da ƙaramar hukumar Makarfi. Tabbas aiki ya kankama. Mun tabbata irin wannan aikin shine irin aikin da muke gani a cikin garin Kaduna, ayyuka tamkar suna birni.
A matsayinka na matashi da ke jagorantar matasa, kana ganin wannan zai amfanar da matasan yankin?
Sosai ma kuwa, domin wannan zai ƙara ba mu dama idan mun yi abubuwan noma a kawo shi daga garuruwanmu da muka ɗauko zuwa kasuwa. Kuma wannan zai ƙara tabbatar mana matasa su ci gaba da zama a yankunan su, suna noma, suna aiki.
Kana ganin wannan alkawarin da kuka yi wa mutane da matasa an cika kenan?
An cika, domin aiko a kamfen ayyuka aka ce za a yi da kuma raya ƙasa, to ana yi yanzu har an riba ma muke irgawa.
Za ku iya tallata gwamnatin a nan gaba da wannan aikin da aka ɗauko?
Da gudu ma kuwa, musamman yadda muke ganin gwamnatin nan tana ci gaba da ayyuka na alkhairi, babu nuna bambanci, babu bambancin addini. Tabbas mai girma gwamna Sanata Uba Sani ya zo wa al'ummar jihar Kaduna aiki ne. Tabbas muna godiya da shi mai girma shugaban karamar hukumar Kudan, Honorable Dauda Iliya Abba, bisa jajircewa da ƙoƙarinsa na tabbatar an kawo wannan aikin. Haka shi ma mai girma a shugaban karamar hukumar Sabon Gari, Honorable Abubakar Muhammad Garba Sabon Gari, shi ma ya yi ƙoƙari. Muna kuma godiya a madadin matasa da al'ummar wannan yankin namu gaba ɗaya.
Saifullahi Ciroman Ƙauren Wali kenan, ɗan takarar kujerar shugabancin matasa na jam'iyyar APC a Kaduna. To da alama dai kusan a iya cewa jam'iyyar APC ta tashi tsaye da aikin alkhairi, ganin yadda al'umma ke yabawa da irin ƙoƙarin da zaɓaɓɓu a cikin take yi domin farantawa al'umma. Daga mazaɓa ta 11 a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, kansalarta Honorable Abdullahi Muhammad da aka fi sani da Dadi shine ya bayar da tallafi ga ƙananan 'yan kasuwa ta hanyar raba musu kuɗaɗen tallafi domin ƙarfafa su da bunƙasa masu kasuwancinsu. Masu cin gajiyar sun nuna godiyarsu, yayin da shugabannin jam'iyyar APC da sarakunan gargajiya suka yaba da wannan ƙoƙari tare da bayyana cewa hakan zai taimaka wajen ci gaban al'umma.
Sunana Ibrahim Yawo Isa, wanda aka fi sani da Baban Lakacalla, sarkin Sabon Garin Tudun Wada Kaduna. Mun ga abin farin ciki kuma mun ga abin ayaba, wanda shi ne ake buƙata da wakilci. Kuma an san halin da ƙasa take ciki, amma daidai gwargwado a irin wannan abin ya zo yake rage wa jama'a wani raɗaɗi na halin da ake ciki, inda akalla tsakanin sarakuna da jama'an gari da 'yan siyasa kusan mutum 150 sun amfana da tallafi daga gare shi. Tsakani da Allah da Annabi ya yi ƙoƙari kuma ya ji kukan al'umma.
Sunana Mustapha Ibrahim, a APC chairman na Sabon Garin North da ke karamar hukumar Kaduna ta Kudu. Ita gwamnatinmu ta APC ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Malam Uba Sani, dama gwamnati ce ta al'umma. A shi mai girma kansilan mu ƙarƙashin jagoranci na shugaban karamar hukuma Honorable Rayyan Hussein da shi babban jigo to Yusuf Hamisu Mai Rago, ya ga ya dace shi ma ya kawo irin wannan tsarin ya ba da ɗan tallafi wa mata da matasa a cikin mazaɓarmu.
Sunana Honorable Abdullahi Muhammad, wanda aka fi sani da Dadi, kansilan mazaɓa ta 11, wato 11. An ce kyan ɗa ya gaji uban shi. Abin da muka ga babanmu, uban gidanmu, Balaraban gwamna Malam Uba Sani, muka ga yana yi, shi kuma ciyaman ɗin ƙaramin hukuma Honorable Rayyan Hussein shi ma yana koyi da babanmu Malam Uba Sani. Ni ma ina koyi da Honorable Rayyan Hussein, su Dr. Yusuf Hamisu Mai Rago, duk mun ga abubuwan da suke ne na alkhairi, mu ma muka ce dan abin da muke samu mu ma za mu zo mu dan san ma jama'a abin da ya kamata a ce mun ba su.
Shine karo na farko koko kaya a baya?
Wannan shine karo na farko da muka kira media, amma dama muna yi. Za mu fara samfulin da mutum 150. Lokaci bayan lokaci za mu ci gaba da wannan tallafi, saboda kowa ya san yanayin da ake ciki. Mu ma ya kamata a ce in mun je mun samu, mu ma mu zo mu samu al'umma abin da muka samu. Akwai masu ƙananan sana'o'i, gawayi, masu ƙosai, mun ɗan ƙara musu jari ne da ya kamata a ce su ma sun ƙara inganta kasuwancin nasu.
Sunana Amina Ibrahim, ana kira na Larai. Farko muna godiya da gwamnan jihar Kaduna da yake tallafa ma mata, sannan da Hamisu Mai Rago da ciyaman ɗinmu Rayyan, shi ma yana taimaka mana, sannan da kansilan mu Honorable Dadi. Gaskiya Dadi ya yi ƙoƙari tunda har ya iya cire wani kaso daga cikin kuɗin shi ya hangi a halin da mata suke ciki zai taimaka mana. Mun gode, mun gode, babu abin da za mu ce mishi, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Sunana Hajiya Larai Gangara. Mu ba abin da za mu ce ma wa'annan kansila da ciyaman da wannan gwamna namu. Mun gode musu, Allah ya saka da alkhairi. Kowa kuma ya tabbatar da wannan yana samun tallafi, muna samun ƙoƙarin taimako a gare su.
To Allah ya sa albarka.
Suna na Rabi'atu Usman.
To kina cikin waɗanda suka amfana, me zaki ce?
Wallahi ba abin da zan ce sai godiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya sa su fi haka. Gode gwamna, ciyaman, kamsila, duka mun gode musu, Allah saka musu da alheri.
Sunana Usman Muhammad, amma an fi sani da Shehu a lokacin Shehu Officer. Tallafin nan ma kamar mu ne ma muka tsara shi, ba ma amfana ba na farko kenan. Dole ne mu jinjina ma wannan bawan Allah yanda ya hobasa, wanda ni dai a tarihi na dai ina ganin dai na farko kenan da aka taba yi wanda aka ce yau kansila ya tara mutane an yi tallafi haka. Haɗin gwiwa da zan kara ma wannan mai girma kansila, ya kara haƙuri. Gaskiya in za ka yi shugabanci na jama'a dama dole ne za ka kara haƙuri.
Sunana Bashir, wanda aka fi sani da Bashir Pilot. Ba abin da zan ce sai fatan alkhairi, dama haka ake son shugabanci. Ubangiji Allah ya sa a fi haka.
Kalaman godiya kenan akan aikin alkhairin kansilan mazaɓa ta 11 a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To da wannan ne za mu ja labulen shirin a wannan rana a madadin sauran abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku. Ni Abba Mika Ali Dandami da na shirya na gabatar nake cewa huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.